الله العظيم وبوجهه الكريم بسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جواب البراء، darasi na 7, majalisi na 60. أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر والثناء الحسن له تعالى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى علي الأطهار وصحبه الذين خلفوا خيرا بعدهم ومن تبعهم على ذلك والاهم من الأمة أجمعين. أما بعد، فمن وجوه الشبه بين نبينا المصطفى عليه الصلاة والسلام وبين النبي نوح عليه الصلاة والسلام قوله تعالى. Kamar da na faɗa jiya cewa karatunmu yau za mu tura inda muka kwana wajen fito da aujuhu shabahi tsakanin shugaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Nuhu alaihi salam, wanda Allah ya jan hankali zuwa ga ayi la'akari da haka ɗin a faɗinsa: "Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhi." To daga irin fuskokin shabahi tsakanin Annabi alaihi salam da Annabi Nuhu, faɗin Allah cikin Suratul Mu'minuna, aya ta 23 zuwa 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi wa qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Ayo Allah na da gaya mana yadda ya ce shabahin nubuwa da wahayin Annabi da na Annabi Nuhu ce kama mana iri ɗaya. To sai yake cewa cikin wannan sura, mun aiki Nuhu zuwa ga mutanensa, ya ce da su, ya ku mutane na, ku bauta Allah, ba ku da abin bauta ban da shi, ku ji tsoronsa. Amsar su shi ne, faƙala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, faƙala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaykum walau sha'a Allahu la'anzala mala'ika ma sami'na bihadha fi aba'ina al-awwalin in huwa illa rajulun bihi jinna fatarabbasu hatta hin. To, jama'a mun kula, ma an naqisa hadhihi al-aqawila ala ma taqaddama min qawli al-kuffari lin-nabi alayhi wa ala alihi salatu wassalam fi Zukhrufi. Da mun ɗauko waɗannan maganganu na kafiran Annabi Nuhu da kiran da ya musu da amsar da suka bashi, za mu ga lallai wahayin Annabi Nuhu ya yi kama matuƙa da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma bi'a da yanayin mutanen da aka aika musu da ɗabi'arsu. Sai suka ce masa, allazina kafaru min qaumi, me yasa ba za su gaskata shi ba? Ce, ma haza illa basharun mislukum, mutum ne kamar ku. Mutum kamar ku nan har yau ana gaya Annabi ta ana ta rage wannan ba a daina ta ba, yau mutum kamar ku, mutum kamar ku, mutum ne kamar kowa. To wannan yana daga cikin wato shabahi tsakanin al'ummar Annabi da al'ummar Annabi Nuhu. Shi yasa ba za a daina wannan raini da faɗan maganganu, tunda Allah dama ya faɗa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin annabawa guda biyu. Basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum, so yake ɗaukaka Wani aiki ba Allah ne ya aiko shi ba. Abin da yake so kawai ya ɗaukaka alaikum akan ku. Yuridu an yatafaddala alaikum. Walau sha Allah, da Ubangiji ya so ya yi aiki, la anzala mala'ikatan, da sai ya sauko da mala'iku su zama su ne jakadunsa, saboda su ne mazaunansa, mazauna fadarsa, su ne matsayin dogarai, ya kamata su zai aiko. Ma sami na biya lafiya ba idan lawali suka Musa su ba taɓa jin irin wannan ba a na farko. Kowane kowa irin amsar a kufaru zaman Muhammadin alaihi salatu wassalam. In huwa illa rajulun bihi jinna, kai mutum ne ma dai mai taɓin hankali. Rajulun bihi jinna, wannan shi kawo karatun kuma dama. Wannan bihi jinna ɗin su kun ga su sun yadda su suke faɗa masa bihi jinna, amma saboda takadarancin namu kafiran na wannan al'ummar sai da suka sassaƙa isnadai aka rubuta a littafin shi annabawa da kansu ne yake gaya wa kansu in ana illa rajulun biya jinna. Ya sha ni kuma biya jananun, shi da kansa yake faɗa kansa. Masu ruwa suka ɗauka aka yi ta karɓa. Bihi jananun, bihi jununun, bihi khabarun. To, ala ayi hal dai karatun shi ne, in huwa illa rajulun bihi jinna. Ku kula da wannan. Fatarabbasu hatta hin. Ma anna isa ila qawi. In muka so mu fito da abin shi ne sai mu kiyasi tsakanin wannan zance na al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam, alama taqaddama min qawli kuffar annabi Nuhu, da abin da ya gabata na farko, dan maganganun da suka yi kashi-kashi. To, wani sirri na Qur'ani, inna arsalna ilaykum, inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Da ya ce awhayna ilayka nan a wajen tashbihin hatta a isharorin, kun ga bihi jinna, duk Qur'ani ba annabin da aka gaya bihi jinna daga Annabi Nuhu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi da aka wasafta bihi jinna sai biyun nan. Rabida ta Alqur'ani wanda ma yadhakkaru illa ulul albab. Da ya faɗi Annabi Nuhu. Ku ji da kyau. In huwa illa rajulun bihi jinna. To, mu koma Zukhrufi, ayat da muka karanta ta 31. Wa qalu lawla nuzila hadha al-Qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn azim. Har yau duka tana maimaituwa, basharun mislukum. Su ma abin da suke faɗa ke. Rajulun laysa bi azim. Dan me ba aiko babba ba? Wa manzon Allah alaihi salatu wasalam ake gaya wa wannan. Da haka ba ido ne ke gani ba. Zukata da suke cikin kirazan su ne suke gani. Wanda aka turo maka Annabi alaihi salatu wasalam kana cikin wani bayan wani babba bayansa. To, amma wai a ƙaunin jafau nabiyyan bi ardin alifatu dibabuha wa ziba. Annabi wanda jamman da suke Jazza da bari sun san shi, amma mazaunan birnin da yake zaune ciki, unguwar da yake ciki, kai gidan da yake kwana, su kuma ba su san shi ba. Ƙwarai, shi ne ce, wa qalu wa anna juz'un ilayhi wa salau wadda qurba wa hal qaumi jafaw nabiyyan bi ardin alifatu dibabuha wa ziba. Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha'u. Shiriyar taka ce, ba a gari ko a kabila ko a yare ko a kusanci ko a'a, nurun tahdi biha man tasha'u. Man anta tudillu fa dhaka min al-wullati wa man tahdi fa naji. Kumna wa imamu taji ala zaka ma ya fauji. To, Suka ce dan me ba turo musu babban mutum ba, mana turo musu ba kaskantacce. Dama an ce shi ma'aiki madubin dubaru ne, kanka kake gani a cikinsa, in ka cika sai ka gan shi cikakke, in ka tawaye sai ka gan shi tawaye. Alaihi wa alihi salatu wassalam. Mu koma ayat da makaranta ta 27, suratul Furqan: wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, laula unzila ilayhi malakun. Can me suka ce? Law sha Allahu la anzala mala'ikatan. Kwabo da kwabo. Mutanen Annabi sun ce mala'iku suke son a turo. To su ma mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce su ma mala'iku suke so. Shabai yana fitowa. Walau sha Allah la anzala mala'ikatan. Su ko waɗannan suna cewa laula unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadhira. Akwai al'amari a cikin Alƙur'ani sai dai wanda Allah bai haska masa. Ma anna Isa bayna al-qawlayn yazharuna wajha ash-shabahi ko wajhu ash-shabahi bayna an-nabiyyin alayhi wasallam. Muna auna sai muga fuskar kama tana ta fitowa tsakanin Annabi Nuhu da aka ce kama auhayna ila Nuhi, da shugaban halitta Annabi Muhammad da aka ce inna auhayna ilayka alayhi wassalam. Faɗin su in huwa illa rajulun bihi jinnatun. Fa Nuhun huwa awwal rasulin rumiya bil junun min qibal al-kuffari hina awha Allahu ta'ala ilayhi. Usali daga wajen shabai, Annabi Nuhu alayhi salam shine annabi na farko da aka fara ce masa mahaukaci. Shine na farko. Kafin sa ba wani annabi da aka taɓa ce mahaukaci sai kan Annabi Nuhu. Shi yasa ake ga masa, to irin aiken ka irin na Nuhu ne, ka shirya za a ce ma mahaukaci. Wa haka za nabiyuna alayhi salatu wa akhiru nabiyyin ramahu al-kuffaru bil junun, shi kuma shine ƙarshen jakadan Allah da aka ce masa mahaukaci. Shi kuma Nuhu na farko. Wajen shabahi yana ta fitowa tsakanin waɗannan manyan annabawa alaihi wassalatu wassalam, hina awha Allahu ta'ala ilayhi. Wa qad ja'a dhikru dhalika fi ayatin kathira wa suwarin mutafarriqa. Daga cikin surori da ayoyin da suka yi wannan zance, aya ta 7 zuwa ta 8, suratu Saba'i, ayatin ma'aiki kenan. Wa qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzzaqtum kulla mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Ba ma nuna muku ba wani taɓaɓɓe wanda yake cewa wai bayan kun mutu kun riɓe kun tsike kun zama ƙasa za a tashe ku sababbi ful. Ba ma nuna muku wannan mahaukaci ba. Innakum lafi khalqin jadid. Kullu mumazzaqin innahu lafi khalqin jadid. Aftara ala Allahi kadiban am bihi jinna, bihi jinna. Yadda can suka ce bihi jinna, nan ma ga ta ana faɗa masa bihi me? Bihi jinna. In huwa illa rajulun bihi jinnatun. To daga nan ba a kuma gaya wani bihi jinnatun ba sai Annabi. Ku duba Qur'ani tun daga Bakara har Nas, babu wani wanda za kuma an cewa bihi jinnatun tun daga Annabi Nuhu, sai dai kalmar majnun. Ita ma majnun ba bisa ta'ayini ba, annabi ɗaya ne da ta'ayini, shi ma bisa harshe, Annabi Musa, shi ma kuma da dalili. Ba a kuma cewa da wani bihi jinna ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Nuhu. Kan ba in kan manzo Allah ta mai bihi jinna. Aftara ala Allahi kadiban am bihi jinna. Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati fil adhabi wad dalal al ba'id. Idza ta'ammalna, in muka yi la'akari, nara anna al-Qur'ana khassa an-nabiyayni Muhammadan wa Nuhan bit ta'biri amma ramahu al-kuffaru bihi min al-jununi bi qawlihi bihi jinna.
Kula da kyau. Ma ga wannan littafi mai ɗaukakar daraja mai girma, wato ya keɓanci annabawan nan guda biyu da ta'abirin su ne wanda kafiran al'umma suka jefe su da lafazin bihi jinna, waɗannan biyu su kaɗai. Waje a ta ibaratu fi nafsin sura, kuma kula a suratul mu'minuna nan inda aka ce da annabi Nuhu bihi jinna, a cikinta Allah ya kuma kawo ta ibarar bihi jinna ta farko akan manzon Allah. Aka ce da annabi Nuhu bihi jinna, cikinta nan aka ce da annabi sallallahu alaihi wasallam bihi jinna. An duba aya ta 25, ayatin annabi Nuhu alaihi salam, in huwa illa rajulun bihi jinna fatarabbasu bihi hatta hin. Sai aya ta 70 cikin mu'minuna da yau sai ce am lam ya'rifu rasulahum wa hum lahu munkirun am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Ce ko kaɗan babu jinna, babu abu mai kama da jinna tare da shi. Abin da ya zo musu da shi sunansa alhaqqu min rabbika wala takunanna min al-mumtarin. Da haka duk wani mai ruwaya da bai gane alhaqqu annabi ya fito da ta wahayin farko zuwa wahayin ƙarshe ba, mahaukaci ne. Kawai mahaukaci ne da rigan masu hankali. Mu abin da Allah ce daga ran da aka buga kuɗin wahayi na farko a mana rasul. Amma mutum ya zauna shekara 7 yana tuhumar hauka yake fito mana da aya. Ina ka samu ta? Mu abin da muka yi amana. Amana muka gani. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi. Sannan kowa ya zo daga baya. Amana ka ce ba junna ba ko janana kamar da suka ce ko hubila ko khabala. Ya haukace, ya kamata ibarin ya zama tun da haukan liman farko shekara 7. Sai a ce junnar rasul bima unzila ilayhi min rabbi, sannan daga baya amana ta zo. Tun da farko shi bai ma san wahayi ba ne, yana tuhumar hauka ne yake. Har zai kashe kansa, haka Bukhari ya rawaito, Muslim haka ya rawaito, haka suka rawaito. Zai ma kashe kansa. Ina tunanin hauka ne ya same shi. Amma wanda Qur'ani ya gefe yana ga musu ruwayan nan ƙarya ce. Masu faɗar maƙaryata ne kuma su ne mahaukata. Kuma ga koyayyen ishara Allah na cewa sirrin nan ne irin wanda na farkon annabta yake maimaito a ƙarshen annabta. Shi ne farkon annabin da aka zaga da hauka, to na ƙarshen su ya zo wanda za a zaga da hauka, sai zama na Allah ya ishara cewa to ga wanda aka fara da shi, ga wanda za a kare shi. Dan haka irin wahayin da muka yi maka irinsa muka yi wani dubi tarihin Nuhu da yadda ta faru, ka yi haƙuri, kai ma za ta faru kanka. Amin ya rabu. Illa rajulun bihi am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Ila qawli ta'ala wa innaka latad'u ila siratin mustaqim. A ƙarshe Allah ya tabbatar ce kiran su kake zuwa ga tafarki madaidaici, miƙaƙƙen tafarki, ka ci gaba da aiki. Amma su suna cewa yawo ma aka ce da shi gurin masu gaya masa ma tukunan su tabbatar mai da hankali, zai masa matsayinsa shi waye. Wanda a lokacin da an ce da shi kuma da ke kai mahaukaci ne, shi kenan sai a tafi a sa shi a tulu. Kuma aka rubuta wannan aka yaɗa. Abin da kai cin kuma wanda ko haifar ta ba a yi masa da aka yi. Ko da mai Musa. Allah ya daidaita, amma magana gaskiya ya kamata a karɓa abin nan girmansa, tunda dai akwai wanda aka yi da su a gabansu ba ɗaya ba. Ya kamata su su faɗi yadda aka yi. Su in ya so su ce mana hauka yi. Ko kuna da can za a yi wannan abu ma zama a ma musulmi za a wancan kafirai za su tafi da awa su cika duniya da zance cewa ya yi hauka. Ce annabi ya shekara 8 yana abu bai san yadda ba, to faɗa mana abu ɗaya ne sample, faɗa mana abu ɗaya. Tun da Yake bai san yadda ba zai ta abubuwa na shirmuci. Mutumin da yake abu bai san yadda ba shirmi zai ta. To muna son guda ɗaya misali dan mu gaskata hadisi a saboda kutubi da kuma riwayar kulluhum mudulun. Muna son san mu ba mu san abin da ya gudana. Shi dai Allah abin da ya ce a ƙarshen zance na taƙaice na tsallake ya ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Shi ce ita ce shaidar da Allah ya bashi daga aiko shi zuwa komawarsa, kira zuwa ga hanya madaidaiciya. To wannan shekara 8 za mu ga muna son mu ko Qur'ani bai san da su ba ne. Shaida ke ta bashi good, good, very good, very excellent. Qur'ani abin da ke ta faɗa ke. Hasali ma cewa kai da ya an samu wata gargada ma ba sai an tsaya baya ba ce mu za mu ga mataki kansu. Na wata kawala aya. La akhadna thumma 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 wa minkum min ahadi. Kenan ya wanke ba a taɓa yi ba. Ko a furici balle aiki. Duk yadda muke so aka yi mana da ya saba da mun yi da mun yi kenan bai saba. To wannan shaida da mahalicci ba shi. Amma rijalu sai sun wani wani abu daban. A ruwaito an watsa. To muna neman a mana bayani. A ba mu su amsa da ƙasa. Subhanallah. Allah ya kuma faɗa mana cikin sabon kan sauran annabawa, kamar da muka karanta jiya, inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa awhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbati wa isa wa ayyuba wa Haruna wa sulaymana wa atayna Dawuda zabura. Akwai ta alqur'ani? Wa haula'i ja'at ibaratu fi bi lafzi aljunun. Waɗannan yadda Allah ya faɗi kama awhayna, to tunda ya faɗi ya rafi da tsakaninsu da wahayin su na manzo Allah da kafin tashbihi, su ma lalle akwai kamanceceniya. To amma kamanceceniyar tasu ta maki ba ta kai yawan da tsananin kamanceceniyar wahayin da na Nuhu alaihi salam ba. To in mun koma za mu ga su kuɗin goro Allah ya yi musu. Abinda aka jefe su da shi ba jinnatu aka jefe su da shi ba, ba bi jinna ko bihim jinna ba ne, da majnunu ne. Majnunu shi ma karatu ne sai mun zo gun. Da in na ce zan shiga tafsirin kuma ke. Me bambancin bihi jinna da haza majnun? Bihi jinna da a ce wannan, da a ce mutum majnun, da a ce bihi jinna, to karatu ne. Haka biyun nan su aka ce bihi jinna saboda shi wajen shabahin na tsakanin su yana da ƙarfi. Sauran kuma majnun. Tafsiri kamar ya kai mu, sai dai ka ci aka kai mu gun ayar. Amma ga shi ana yi. Tsohon fata ne wani da kuke da can ana majalisai. Amma ga shi yanzu tafsiri alhamdulillah. Ai ga ba a ciki. Bari faɗa mu. Kun ga wannan shimfiɗar ita ce ruhin tafsiri. Wallahi. Photocopy ne raguwar. A janna a fasara photocopy. Domin abin nan ja a fasa mafi yawa duk da waɗannan kusakuran ake fasawa. Abubuwa amsa a bara. Yadda aka yi kirma na cewa annabi zo su yi tsinuwa. A kowane malaman tafsiri shi suka sa a farko kafin ma annabi kai. Ko ba duba an gani ba. To wannan tafsiri ne? Ba duk malaman tafsirin ba wannan tafsirin ba kalilan ma haka ake ta a fasara a jayi kaya. In girma yana cewa zai tsinacece da annabi na karyata abin da annabi faɗa. Malaman tafsiri na rubuta shi a farko suna ce mai radiyallahu anhu, sannan ra'ayin annabin ya zo na biyu tare da sun kawo da hanya sama da 15 dukkan ingantattu daga annabi. Ikirma ya karyata suka sa ta a farko, suka ce mai radiyallahu anhu kuma da wani usulubin da usulubi na fitsara da rashin mutunci ƙarshen lamba caye shi da annabi su zo mu su yi wahayi akan wa ɗayyarkum tadhira yuzhiba ankum rijsa, ya ce babu wanda ake nufi illa matan annabi. Yana son ya fitar da waɗanda annabi ne ya ce su ne. Allahumma haula ya ali fa azibanhum da rijsa wa kaza ya karyata. Ya ce kuma wanda ya ce ba matan annabi ake nufi ba, ya zo shi da shi su yi tsinaci ce da wa yake? Da annabi yake, kowa ya sani.
Malaman tafsiri a farko suka faɗi wannan rashin kunyar dai a matsayin magana ilimi, har ma gaba da ta annabi, tare da musu tukuici, aka yi mai tukuici da radiyallahu anhu, yana zagin annabi ana ce masa radiyallahu anhu. An yi ko bai ba? Haka wannan karatun shine gudanar tafsiri. Mun zo tafsiri kawai zai zama rugawa zan mu fitar da ƙa'idodi da layi kawai mu saka su a tafi, ba wani tsaye-tsaye, wanda ya bi mu, wanda bai bi mu ta kansa. Wannan shi ne. To, in aka duba aya ta 52 cikin suratul Zariyat, sai aka Allah da cewa, "Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun." To, ya yi goro. Ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. To, wannan ita ce sifar da Qur'ani ya yi idlaqin ta kan sauran annabawa banda biyun nan. In kuka ga biyun nan, to biyun nan ne. ثم إن القرآن لم يعين نبيا رماه قومه باسم المجنون إلا النبيين محمد ونوح عليهما السلام. To shi ma majnun ɗin, al'ummar wannan annabi ba su kira, Alƙur'ani bai ayyana, ya faɗa da an ce musu majnun, sahir aw majnun, amma bai ayyana annabin da a al'ummar tasa a cikin wannan lissafi da aka yi aka ce masa majnun ɗin ba. Sai kuɗin goro cewa ne an faɗa musu majnun bisifatin amma. Wa qala ta'ala fi Dukhan, cikin Dukhan aya ta 13 zuwa 14 ce, anna lahum dhikri wa qad ja'ahum rasulun mubin thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Wane ne wannan? Annabi Muhammad alaihi salam. Tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Ita kalmar majnun yanzu ga ta Alƙur'ani yana keɓantar daga annabawan can da aka faɗa, awhayna ilayka kama awhayna wallazina min ba'di. To kuma yana mana tashkhisin kalmar majnun zuwa dawa aka gaya wa ita da zati. Ita majnun yana waro waɗanda wato ya kwaɓa ta musamman kansu kan ce musu majnun. Tare da bayani duka sauran illa qalu sahirun aw majnun an gaya musu, amma su waye waro ya ayyana su da ambato an ce musu majnun za a haɗu da na farko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne yadda na karanta muku, an duba cikin Bukhari, wa qalu mu'allamun majnun. Sun makarasa da tafiyar ya tafi a Safat, nan ma ya kuma cewa sun ce masa majnun, su jira ni, su jira haɗuwata da su. Sun ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam majnun, Safat 35 zuwa 37. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Kun ga jera su yi daga shirka, abin da ya riƙa yake kiran su a kai, sai kiran ma'aiki sha'irun majnun. Inna latariku alihatina li sha'irin majnun, bal ja'a bil haqqi wa saddaqa al mursalin. Allah ya musu martani ce ƙarya suke. Bal ja'a bil haqqi, ba majnun ba ne, annabi ne ma'aiki wanda ya zo da gaskiya kuma ya gaskata annabawan gaba da shi, ya daɗa girka su tabbatar da abin da suka zo da shi na sako da izinin mu da yardan mu da sawon mu. To sai a haƙƙin Annabi Nuhu, shi kaɗai ya biyo baya wanda Allah ya waro an ce mar majnun, yana kwafa za a haɗu da shi. An ce masa majnun bayan annabi sai Annabi Nuhu. Shi ne aya ta 9 zuwa ta 10. Kazzabat qablahum qaumu Nuhin fakazzabu abdana, bawan namu suka ƙaryata, ya waro, ya ce Nuhu sannan ya raba shi. Wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu ya musi'a da'a surayya. In ji shafi, abin da ya sa ni jiji da kai da jin girma, Sharaban wati'a wa kittu ala surayya, kamar in taka tauraron surayya da kafa don jin isa. Duhuli ta daga hulika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Cewa daga ya ibadi na san da shafi'i a ciki, ya ku bayi da shafi'i a ciki, sai na ji kamar in tima in hau surayya. Sannan an sayyarta Ahmad li nabiyya, ka sanya ni na zama kwaɗayi daga al'ummar Ahmad ya ci min ba'di yasmuhu. Ya ce to sun ce masa majnun. Daga nan gashewa ku duba ba banza ba kama au hanya ila daga nan a wanda ya ware da ambato daga shugaban halitta sai Nuhu. Kazzaba qawluhu qawm Nuhin wa kazzabu abdana wa qalu majnunun wazdujir fada rabbahu anni maghlubun fantasir. Allah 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 Allah. Na ja ta saboda ban kaɗa muku karatu. Sirrin wannan ayar a kansa aka gini ya zasana. Ya zasana la yana sirri inni ulimtu fantasir. Wa ala a'daina sauna azabin ma'usir. وأمهم بنعمة وفي عذاب مستمر. وارسل أبابيل البلاء في يوم عسر. يا ولتي في شدتي بكل مارد مضر. الله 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 الله. مزق وفرق شملهم كشمل عاد إذ نصر. أو كسبا يمطئ بسيف من منهمر. يا وكيل يا وكيل عليهم يا مقتدر. Kan mu tafi mu shiga wani abu kar gardar ya janna ya kwashe mu mu mance ma tafsirin. Ala ya dai sirrin kenan. Qad arafahu anni maghlubun fantasir. Sai ya ce sai muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi zuwa ƙarshe. A gurguje dai kaza ne da biyar da kuma wa'adahu ma man khasaba al-Qur'anu bi anna qawma sammahu ma majnun. Su aka waro a jimlar can idan qalu sahiru wa majnun aka waro su. Amma wata kila wani ce na ga Annabi Musa shi ma waro ce na, amma shi Annabi Musa inna ma sammahu fir'aunu majnunan. Shi mutanensa suna a wanda Qur'ani mai ta faɗa sahir ne, majnun a harshen Fir'auna ne. Wannan kuma za mu ga shi ƙarara irin iya zaurance da kunshe zance na Alƙur'ani. Kun ga can sai ya ce a haƙƙin Annabi Nuhu kazzabu aba kazzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir bi lafzin wahidin. Za ku ga kai ce a haƙƙin manzo alaihi salatu wasalam sai ce li sha'irin majnun kaulan wahidan, ya kuma cewa mu'allamun majnun. Amma haƙƙin Annabi Musa ba in mun koma Zariyat a nan ya zo 38 zuwa 39. Wa fi Musa idza arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin.
Qala sahirun aw, kun ga sai aka sa badali, ba a tabbatar da zance ɗaya ba, sabanin waɗancan magana ƙaulan wahidan. Shi ɗin ma dai sahirun ne, imma sahirun aw majnun, wanda albadalu yufidul mughayara. To shi ma an zo karatun zan rabe muku me yasa a nan aka sa au, amma Annabi Nuhu ba au, a manzo Allah ba au. Da aka muka Annabi Musa ba a sa shi a cikin kaman awa ba a faɗi shi ba. Jazakallahu khairan. Sai mun zo tafsiri wannan kan mu shiga wani abu daban. Fa ala hada yadhharu lana wajha shabai bayna an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa bayna an-nabi Nuh alaihi salam. Karatu ya fito mana fuskar kama tana ta daɗa bayyana tsakanin waɗannan annabawa masu girma, yadda Allah tabbata, tsira da aminci tabbata gare su. Hatta fi ta'bir fa kana sawma alquran bi lafzatin bihi jinna, su biyu aka ce bihi jinna duk Qur'ani. Wala yudrika ala ahadin min al-anbiya siwahuma. In banda manzo Allah alaihi salatu wasalam, ba wani annabi da Qur'ani ya waro wannan kalmar sa ta abaka a cikin abubuwan da ya ware na musamman da za a yi musu ajiya ta musamman dan a yi hisabi na musamman sai Annabi Nuhu. An ce masa bihi jinna, Qur'ani ya ware ta ya sa ta a baka. An ce da manzo Allah bihi jinna, Qur'ani ya ware ta ya sa ta a baka. Magana babba ce. A nabi na fi makani, shi annabi da yake daban. Eh, duk da ce kama, amma a tashbihin akwai afdaliya. Muhammadu sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Duk da an ce kama auhayna ila Nuhin, amma ba an rubanya tasa bracket ɗin biyu akai saboda girman ba ɗaya ba ne. Shi annabi sau biyu Alƙur'ani ya ajiye a bayan cewa an ce mai bijin nan, sai dai aji biyu dan girman annabawan ba ɗaya ba, da aka girman laifin ba ɗaya ba. Ga yadda a suratul Mu'min aya ta 25, wasu ya ci bayanin ko fi makani suratul Saba'i aya ta 8, suratul Mu'min aya ta 70. Shi kuwa Annabi Nuhu cikin suratul Mu'min da aka gaya masa aya ta 25. Wasu ya ci bayanin sababi zalika inda shari'ati thalatha bi idnillahi ta'ala. Na ga in na ce ne wannan za mu shiga tafsiri. Muna da sai zama fitowa da duniya bijin nan ba ƙaramar halaka ba ce. Mutum ya kuskura ko da hikaya ya kai ta da hadisan nan. Duk da sai Buhari ko sai Muslim ko wanda sai wane ne da ya rawaito wannan ruwaya je ya sa ta gwada ya maki ta. Shi ne kawai abin da muke so. San cewa tatsuniya ce ta banza, ƙaryar wofi ce. Allah ya musu afuwa, ya musu saka da alkhairi a daidansu, ya yafe musu kuskurensu. Ranar riwaya ce annabi ya yi shekarar 8 a cikin shekaru 15 na Makka na annabta. A rudani yana zaton shi mahaukaci ne, wannan abu da ban mamaki. Manyan malaman hadisi irin su suke ruwaitar wannan katobara. Ba karama ba. Shi ne a cikin ranar farko na ce muku karatun da yake bayanin saukar wahayi ya ninka wanda yake cikin tattara Alƙur'ani. Mahadari da muni. Musulmi ya mutum da san wannan. Yanzu wannan ba fitar da su ba, ba a yi daga bayani a kai ba, a girman littafan nan ya za a yi, ya za ka yi da mutane. A girman littafan a cikin su maganganun nan suke. To, amma kuma gashi cikin sauƙi na fito muku da Qur'ani na ɗaiɗai da maganganu na fatali da su. In ka ga girman Buhari, ni kuma ina ganin girman Qur'ani. Na yadda a raba, an je kai Sahih Bukhari ci ce ka ni kitabun lahi ci ce. Tunda dai gashi shi yake kawo tsura tsagwaro kunari. Ba ni masa kuma abin da nake faɗa haka Qur'ani yake nufi. Sai dai batacci. Amma duk wanda Allah bai nufe shi ba da tabewa, Ya san abin da nake faɗa shi ne gaskiya. Allah ka nufi mu da shirya. ثم خص بالذكر بعتاب الكفار بتسمية بالمجنون. Kuma wannan kalma ta majnun yana ta aibanta kafirai ita dan ya tabbata musu cewa laifi ne da ba za a yafe musu shi ba. Yana ta aibanta su abu ne yawa. Sati zalika bayani zai zo insha Allah kun tafsirin ayata a 20 ta 37 cikin suratul Safati in Allah ya kai mu. Aya ta 14 cikin suratul Dukhan in Allah ya kai mu. Aya ta 9 cikin suratul Qamar. Akwai bayanai a nan insha Allah masu hali. Wa kaifa ma kana al-amru faqad zahara lana wa wada'a min khilal hadhihi al-muqaranat. To ko ma dai me yanzu a dai take cewa duk mai hankali yanzu ya fahimci inda aka nufa, karatu ya fito gare shi, ya haskaka gare shi, annama taqaddama dhikruhu mimma rawahu al-muhaddisuna min firyati jununin nabi 7 aw 8 sinina lam yakun illa min jinsi tilka al-muftariyat al-madsusa wallati asarraha al-bugatu du'atu ila an-nar haswan fi irtiga'i. In dai mutum Allah ya kashi da shari'a ya ji bayanai nan, zai tabbata cewa ruwayoyin nan da cewa ga wanda ya rubuta, ga littafin da suke, ga kaza da kaza, na'am, na daga cikin fira dasi da kage da kuce-kuce da kaidi da kafiran jiya da na yau suke wa musulunci, musamman a bugatu du'atu ila nar fi'atul bagiya. Ga kaɗan daga sharrinsu. Mai ganin ba wani aibi a cikin yarda da su da ba su girma da ƙaunarsu, to ya koma ga illar da ta samu waɗannan manyan shehunan. Na ya fi yawa da ya shi wani tsoron Allah ne ya ce ba su wannan matsalar yanzu da gashi ake fito da ita. Ba na ba ne ya da waɗancan mutane ba abin da ya ce ba su illa. To mai ganin sauƙin abu ga irin natijarsa tun a duniya, duk da muna fata na yi abota a lahira. To asarru haswan firtiga, lalle bukatun nan sun ɓoye kurɓa a ƙarƙashin kumba. Karin magana ne na Larabawa, asarra haswan firtiga ko asarra haswan firga, sukan ce firga'in ko firtiga'in, ma'anarsa ya ɓoye tsotso a ƙarƙashin kumba, alhasu tsotsar abu amma ba kamar na nuna uwa.
Ta kallon YouTube channel, musamman masu bibiyar Haɗaɗɗe Media Center, albishirinku, bana za su kawo muku tafsirin Alƙur'ani na Jawful Fara daga bakin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka. Wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Yunusa Sa'idu Khalifan Ɗan Maliki, shugaban ƙungiyar Rahamaniya.
Mai taimakon